Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ya ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV na yau Juma'a 17 ga watan Safar shekarar 1446, daidai da 23 ga watan Agusta shekarar 2024. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Tinubu ya bayyana haka ne a saƙon ta'aziyyar da ya aika dangane da rasuwar Sarkin Gobir, wanda ake zargin 'yan bindiga ne suka kashe. Ya ce za su tabbatar sun hukunta waɗanda suka aikata kisan. Wasu matasa a Gatawa da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto sun yi zanga-zanga kan kisar da aka yi wa Sarkin Gobir. Matasan sun yi zanga-zangar ne bayan da aka idar da sallar gawa da aka yi wa bayan da aka idar da sallar gawar da aka yi wa da yi masa addu'a. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar ya ce sun yi ƙoƙarin shawo kan lamarin. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na shirin rantsar da Kudirat Kekere Ikon a matsayin alƙaliyar alƙalan Najeriya. Hakan na zuwa ne bayan da alƙalin alƙalai na ƙasa Olukayode Ariwoola ya yi ritaya bayan cika shekarun ajiye aiki a hukumance. Gwamnatin tarayya Najeriya ta ce daga yanzu babu wani ma'aikaci da zai samu gurbin muddin bashi da ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Shugaban ma'aikata a Najeriya Mrs. Didi Walson-Jack ta bayyana haka a wajen jarrabawar ƙarin girma da aka shirya wa ma'aikatan Najeriya a Abuja. Wasu mutane a jihar Filato sun kama mai garkuwa da bayan biyan kuɗin fansa naira miliyan 1.5. Mutanen garin Nefa a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa ne suka kama mai garkuwar wanda tuni suka miƙa shi ga jami'an 'yan sanda. Duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto Saudat Abubakar Yusuf nake cewa mu wani lafiya.